Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Abin da yake faruwa musamman a fadar gwamnatin Najeriya ko kuma a ɓangaren zattaswa. Shin comrade, menene yake tafiya ko kuma menene hakikanin abin da yake faruwa game da irin waɗannan tafiye-tafiye na wasu makarraban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Jama'a, barkamu da safiya, da fatan an tashi lafiya. Za mu daɗa da baku haƙuri na cewa ba mu so mu wannan shiri
kan lokaci ba, ƙwarai da gaske.
Abin da ke tafiya a fadar shugaban ƙasa, kusan kowa yana kwashe kwama tsantsane yanzu. Bara ma shi shugaban ƙasa da iyalansa an tattara su an kai su Glass House. Wato zaure mafi kusa da tattare na kai na kai ka bar cikin ita wannan fadan shugaban ƙasa. Bayan haka kuma maganan Godswill Emefiele. Gwamnan babban bankin Najeriya, abubuwa sun taso ko abubuwa da ake jira. In sabon gwamnati ta taho, wataƙila za ta tuhume shi a kai. Abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar. Kaga na farko, hukumar ita wannan jami'an farin kaya ta DSS. Akwai samami da kuma tuhume-tuhume da suke so su yi mishi kan abubuwa guda huɗu. Na farko shine akwai magana abin da ya shafi ake raɗe-raɗin cewa yana taimaka ma wasu 'yan ta'adda a wata ƙungiya na ta'addanci a ƙasar nan. Wannan farko kenan, bincike da su suka yi ajiye shi a gefe. Na biyu, akwai bincike da ake mishi kan magana ita wannan Anchor Borrowers na kuɗaɗe da ake bawa tallafi na manoma. Wanda aka ce kusan tiriliyon 1 ita ma an rasa ta don manoma na shinkafa da kuma wasu masu noma har da na rani. Ita ma nan taɓata. Sai kuma tallafi da ake bayarwa wa masu ƙananun masana'antu na Nisal, wanda shi ma ana ganin abu ne guda wadda ake magana a kai, wadda ya shafi Small and Medium Enterprises wanda ake kira SMEDAN. Duka wadda yanzu zababben gwamna na jihar Katsina daman shi ne ke jagorantar ita wannan shashi na maganan ba da kuɗaɗen ƙananun masana'antu da sauransu, watan Dikko Umar Radda.
Radda, na'am.
Mun ka sake ɗaukowa na huɗu kenan. Akwai bayanai na canjin kuɗi da aka yi na ko fenti aka yi ma wannan kuɗaɗen ko kuma an sa suna cikin gelo aka cire su. To yana ɗaya daga ciki kuma cin zarafin ƙasa ne da kuma cin amanan ƙasa da kuma karya tattalin arziki. Wanda kuma hukunci ne mai tsauri da aka wanda ake kira treasonable offense. Don babu yadda za a yi a ce maka kana shugabantan kujera wadda ko kana zaune akan kujera wadda mutane ko da miliyan 1 ne kake jagoranta kan bisa tattalin arziki, in ka ɗauki wasu matakai da ya iya jikatar da su, to wannan cin amanan kasa ne, za a gurfanar da kai. To sai mu dawo, don kasan farko lokacin da yake nan Najeriya akwai magana da Gudaji Kazaure na ita wannan maganar
stamp duty, ƙwarai da gaske.
Akwai wani wanda yake taimaka mishi, Adewale Ademuwale. Adewale Adewale, ina ga in ba na manta da sunan ba, wanda yake masani ne kan harkan stamp duty da ke zaune a Ingila da Najeriya. Dan Najeriya ne kuma yana da takarda ko dan kasa ne ma a Ingila. Shi ne ya taimaka mishi wurin bincike da suka yi, suka gano iya inda aka tsaya da binciken ma a triliyon 87 ne. Wadda ake ganin akwai in an ci gaba sai aka yi triliyon 115, kuma na wannan kuɗin custom duty ne, ba wai haraji na wani abu ba, wadda ake cirewa ne daga Asusun mutane ko a waya.
asusun mutane.
Na waya. Na amfani da su asusu da kuma tura sako na fax da su mail da sauransu, duk abin da ya shafi tura sako ta na'ura da kuma amfani da su wa'annan data. To ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke haɗa wannan kuɗaɗe, suka haɗa wannan kuɗaɗe na tsawon shekara 7 zuwa 9. To in ka haɗa su gaba ɗaya, kaga magana ne mai girma kuma cin zarafi ne na ƙasa, wadda har ya kai ga shi Gudaji Kazaure aka zo aka watsar da magana kamar da shi kamar ma bai san me yake ba, saboda ya bankaɗo abin da yake gaskiya. Wanda aka rasa tsakanin fadan gwamnati da shi gwamnan babban bankin Najeriya wane ne mai gaskiya ko kowa yake goya ma waye baya, wanda ba a so a faɗa wa al'umma gaskiya. To in ka haɗa su gaba ɗaya, lokacin da yake cikin wannan matsala, ai ita hukumar DSS ta kai mishi samami, wanda ta kai kotu ne ma Federal High Court, wanda yake shugabantar da John Tsoho, alkali John Tsoho, wanda ya kamata a ce ya ba da umarni cewa suna so su tuhume shi kan harkan abin da ya shafi ana tuhumarsa ko ana zarginsa da taimaka ma wata ƙungiya na ta'addanci. Shine shi alkali John Tsoho ya ce babu wani abu haka wanda ba shi da tabbaci. Inda da tabbaci su kawo mishi. To ka san jami'an tsaro bara ma na farin kaya, akwai abubuwa da bara su gaya wa al'umma.
Kwarai da gaske, bincike ne na cikin gida.
Suka sake yin yunkuri na biyu wani lokacin da ya fita aka sannan, wanda har aka sa jami'an sojoji suka kewaye ofishin shi suna gadin sa. A ita wannan hukuma ta DSS ta sake komawa kotu, amma ba wancan kotu na John Tsoho ba, kotu ne wanda alkalinta Muhammad Awal, wadda yake Muhammad Hassan, ya haƙuri, wadda yake shine alkali a wurin, suka sake neman izini daga wurinsa na cewa za su kame Emefiele saboda bisa zargin da ake na ta'addanci da kuma wasu cin amanan kasa. Duk da haka ma abin ya zo ya citira don ba su samu yin nasara ba. To mu zuwa yanzu, don kusan abubuwan da suka haɗu kenan wadda yake ganin yake so ya gudu ko kuma ake so ya buɗe hanya ya gudu. Na cewa an bashi, za a bashi izini.
Izini na tafiya ƙaro karatu.
Karatu.
Kwarai.
To abubuwa da kusan dama muke zargin ko fada shugaban kasa ce, tunda magana ya soma fida kamar tatsuniya, kamar raɗe-raɗi haka. Shine daga baya shi mai ba da da yawun
magana shugaban kasa, ƙwarai. Malam Garba Shehu, na'am.
Ya fito ya ce ba shi da wata masaniya akan irin wannan ba. Kaga ko da ba shi da masaniya dai abu ne ya soma raɗe raɗe. Shin yaushe ne koko akwai rana da aka ce maka an ɗauki wata kwakwaran mataki akan wani wanda ake ganin yana zargi ko ake ganin yana cin hanci da rashawa a ƙasar nan bara ma a wannan gwamnati? Babu. Kusan an ce maka ma an matsa kenan ko al'umma sun matsa a ƙasa, shine za a cire shi a kujerunsa, amma ba da tuhume shi ba. Kamar yadda shi wannan abin da ke tafiya a anya da gaske ne, don tun da dai ga abin da shi fadan shugaban kasa ke faɗa, kuma duka duka dai in dai ƙarfi na gwamnati ne kawai yanzu ya rage a riga ne nasu, amma ba su da wani umarnin da za su iya cewa a yi haka haka, saboda kasa da sati 2 ne yake yau, ko a sati 2 ne rak irin wa'annan maganganu ya fito. To shin ana ganin akwai nasarar da za a yi akan haka?
Hausawa na cewa in ba rami to me kawo maganar rami? Yawanci za ka samu tunda bincike ne kusan ya taso da wannan magana cewa an gano shi.